والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna maraba da malam da ya samu damar halartar wannan majalisi tare da shi da alarammansa da ainihin 'yan tawagansa. Bayan haka, kamar yadda aka sanar da jama'a tun farko, insha Allahu mun gayyato malam ne domin ya zo ya gabatar mana da muhadara na goron sallah. Kuma kamar yadda muka ba da sanarwa tun farko, wannan muhadara wanda zai kasance a wannan masallaci na Alhaji Bashir wanda ke nan Zaria Road, mun gabatar da cewa ainihin malamin da zai gabatar da wannan muhadara shine Fadilati Sheikh Alƙadi Abubakar Salihu Zaria. Kuma cikin ikon Allah da yardansa ya taso takanas ta Zaria ya zo na Zaria Road domin ya gabatar mana da wannan muhadara. To, bayan haka, a tare da malam akwai Alaramma Khamis Hashim daga Rigacikun, wanda tare da malam ne za su gabatar da ainihin wannan karatu. Kuma kamar yadda muka yi bayani tun farko, kowa ya gani a takarda, wannan muhadara tana da take, kuma taken muhadarar shine akwai wasu mutane 15 wanda Allahu subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani da suna hasararru, wato ainihin mutane ne wanda suka yi hasara. To, muna fata Allah kar ya sa muna daga cikin wayannan mutane. Don haka zan gabatar da shi Fadilati Sheikh Alƙadi Abubakar Salih domin ya ci gaba da gabatar da ainihin a muhadara. Kafin nan, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. ثم الصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Laraba, 3 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Gashi mun haɗa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ake wa laƙabi da masallacin Zaria Road, a nan Rigasa, ƙaramar hukumar mulki ta Igabi a jihar Kaduna, Najeriya, kuma a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wata'ala. Munasaba na wa'azi na goron sallah wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna ta shirya, wanda wannan ƙungiya tana da headquarter a cikin Alƙur'ani, jagoranta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a waɗanda suka dasa mana wannan alkhairi tun farar safiya, su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da waɗanda suka mutu yau, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke da rayuwa kuma, tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa har mai sharan masallaci, da Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka sa ba rabon jahannama a cikinmu. ‘Yan uwa, man kana ya abudu Ramadana fa inna Ramadana qad mada. Duk wanda yake bautan Allah a watan Ramadana, to watan Ramadana ya shuɗe. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Duk wanda ke bautar Allah, to shi Allah rayayye ne, Allah baya mutuwa. Huwa al-hayyu la
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Huwa al-hayyu, Allah shi rayayye ne, la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Mu roki Allah, mu kirayi Allah muna masu tsarkakewa ga addini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Yan uwa, mun kwashe watan Ramadana wata guda muna karanta Alqur'ani, muna karantar da Alqur'ani, muna sauraron Alqur'ani. To amma fa wasu tun ranar da aka ijiye azumi, ranar suka barar da ayyukan alkhairansu. Allah ka sa ba ma cikin su. Lalacewar wannan al'umma, an samu mutanen da suke gwasa lafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce idan Ramadana ya zo, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a kulle ƙofofin wuta, za a ɗaure shedanu.
To a cikin mutane akwai waɗanda suke zuwa tarbo shedan. To kaga su ma dama shedanin ne, domin duk wanda zai je ya tarbi shedan shi ma shedani ne. Anil mar'i la tas'al wasil an qarinihi wa kullu qarinun bil maqarini yaqtadi. Idan kana so ka san waye mutum, karka tambaye shi, karka tambaye shi waye shi. Duba su waye abokansa, da su waye yake mu'amala, su waye yake tarayya da su, to su za su fassara maka wane ne shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, idan an mana tambaya guda uku, ya kamata a ce mun tanaji amsar da za mu ba da ita. A tambaye ka wace ƙarya ce tafi zama ƙarya, to amsar da ya kamata ka bayar ita ce zaman duniya. In dai ƙarya kake nema, to wannan zaman duniya nan ƙarya ta ƙare. In kuma baka yadda ba, barin buga ma misali. Daga shekaran jiya da muka yi idi, da jiya, da yau, da gobe, kai da rana ita yau ma in Allah ya sa muna masu rai, duk tattali da tanaji da mutum ya yi ma wannan sallar na abin da zai ci ko abin da zai sa a jikinsa, to da ya fito ran sallan ya haɗu da wani, ya san cewa tattalin wannan ya fi nashi. Ba ku gane ba. Duk tsadan kayanka da ka sa ranar sallah, kuna haɗuwa da wani a masallacin idi, da kanka za ka matsa ka ba shi wuri. Kai ka san wankan shi ya fi wankanka. To in ƙarya kake nema, zaman duniya shine zaman ƙarya. Tambaya ta biyu, idan kana neman wace gaskiya ce tafi zama gaskiya, to da an gaya maka mutuwa, magana ta ƙare. Domin ko mahaukaci ya san an tafi ba za a dawo ba. Sannan tambaya ta uku, da za a tambaye ka me yafi komai tsada a wannan duniyar da lahirar ma gaba ɗaya, to shine lokaci. Yanzu duk wanda ya sakaci da lokacinsa na Ramadana, waɗanda aka yi wa rahama bai shiga ba, waɗanda aka yi wa gafara bai shiga ba, waɗanda aka yanta daga wuta zuwa aljanna bai shiga ba, to babu asarar da ta wuce wannan. Shi yasa wata gajeruwar sura, na kira ta gajera saboda Allah ya gajarta ta, ita ce suratul asr, wacce ita za ta raba wannan gardama. Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Wal asr innal insana lafi khusr.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani, Allah yana rantsuwa da lokaci, Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Hadisul qudsi, Allah yake cewa la tasubbu ad-dahr wa ana ad-dahru al-maliku ad-dayyanu uqallibu al-layla wan nahar. Allah ya ce kar ku zagi zamani. Allah ya ce shine zamani, mamallaki, alƙalin alƙalai, wanda ke juya dare da yini. Ga iyayenmu nan zaune, abin da ke faruwa yanzu lokacin da suke kaman mu, in aka ce abin zai faru, to ba haddace alƙur'ani ba, inda yanda za su yi su haɗiye alƙur'ani sai sun haɗiye su ce ba zai yiwu ba. To amma yanzu fa zamani ya zo, abin da muke ji waiwai a nesa gashi ya zo kusa. Abinda muke ganin wahalar shi yanzu ya zama shi ya fi sauƙi. Abinda muke ganin ba zai yiwu ba gashi ya yiwu. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusr. Lalle dan adam na cikin khasara, yana cikin tabewa. Allah ka sa ba ma cikin su. To wace irin asara ne? Sai alqur'ani ya ware mutane 15 ya ce su ne asararru. Wataƙila kana ciki, Allah ya fidda kai. Wataƙila kina ciki, Allah ya fidda ke. Wataƙila kuna ciki, Allah ya fidda ku. Wataƙila muna ciki, Allah ya fitar da mu. Ana gane waɗanda suka yi asara ne da ɗabi'u guda 15. Ɗabi'a ta farko, warware alƙawarin Allah da alƙawarin Annabi Muhammad. Kar mu manta dukkanmu mun riƙo alƙawari a wurin Allah. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ba a ma halicci ummuna Hawwa'u ba. Duk duniya daga Allah sai mala'iku sai Annabi Adamu. Sai Allah ya sa hannunsa mai albarka sai ya shafi gadon bayan Annabi Adam.
Duk wanda za a haifa a duniyar nan sai da muka haɗu a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana tambaya, muka bashi amsa. Qur'ani ya gaya mana wa iza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Subhanahu wata'ala ya ce wa iza akhadha rabbuka min bani adam, ka ambata lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga Annabi Adamu, min zuhurihim, tun alamu zarr, duniya fa ba kowa, ba ni ba ka, ba mu ba ku, ba ke ba ita, ba kowa. Zurriyatahu, Allah ya tara zuriyar Annabi Adamu kaf. Duk wanda za a haifa a duniyan nan tun daga ran da Allah ya ci annabi Adam har ranar tashin alkiyama, sai da Allah ya tara mu a gabansa. Allah ya tambaye mu alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Gaba ɗayan mu ƙalu muka ce bala, Allah kai ne Ubangiji. Shahidina, mun shaida. Allah ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo ranar tashin alkiyama ku ce wannan alƙawarin da kuka ɗauka fa ku kun gafala. Aw taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai mu mun tashi mun samu iyayenmu suna dan taba shirkan nan, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da ta biyo bayan su, shine mu ma muka taba. Afatuhulukuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu a hallaka mu da abin da mabarnata suke aiwatarwa? Eh, Allah zai hallaka mu. Ashe abin da ke jawo asara akwai warware alƙawarin Allah. Dukkan mu dai yanzu mun ji mun ɗauko alƙawari za mu yi bautawa Allah shi kadai, ba za mu haɗa shi da wani auren bauta ba. To kuma sai gashi yanzu mutane na warware alƙawarin. To warware wannan alƙawarin shi yasa mutane suka zama asararru. A cikin Bakara ya ce allazina yanquduna ahadallahi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Waɗanda Allah ya ce innal insana lafi khusrin, to ku tsaya ku ji su. Allazina yanquduna ahadallahi, su ne suka warware alƙawarin Allah. Min ba'da mithaqihi, bayan Allah ya kulla alƙawari da su, bayan sun kulla alƙawari da Allah. Wa yaqta'una, suke yanke ma amara Allah bihi ayyusal, abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban kasa. Sai Allah ya ce ulaika humul khasiruna, ai su ne innal insana lafi khusrin, waɗannan su ne tababbu, su ne hasararru. Zaka ga mutum da gemu ya tsaye da gemunsa har da kun ma yake yawo, duk ba minti 5 10 bip bip ya fece abinsa. Wani ma ya naɗa rawani, wani ya ci asuwaki, da an tashi magana yana na hana Ahlus sunna wal jama'a. Ba za ka sha mamakin shi ba sai ran da Allah ya jarabai a kasuwa. Shi mai da'awar sunna sai ka je yana cewa wai an sa mai hannu, wai an sa masa hannu, ka rasa na dama ko na hagu. Kuma kai da ka gano an sa hannu, cire mana ka huta. Wannan duk shirka ce malam. Ba wanda ya isa ya maka abin da Allah bai ma ba, kuma ba wanda ya isa ya hana ka abin da Allah madaukakin sarki ya baka. Saboda haka cikin alƙawarin da muka ɗauko wa Allah, za mu bauta mishi shi kadai, ba za mu haɗa shi da wani a wurin bauta ba. Kuma mun yadda shi ke azartawa, mun yadda shi ke talautawa, mun yadda shi ke ba da lafiya, mun yadda shi ke sa ciwo, mun yadda shi ke rayawa, mun yadda shi ke kashewa. To waɗanda suke asara na farko su ne waɗanda suka warware alƙawarin Allah. Asararru na biyu su ne masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana sabo, ai masa nasiha, a karanta masa hadisi, ya ce da Allah dan saurara mala, Dala ɗan dakata. Shi inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka kabarinka daban, kabarina daban, kai harka gabanka in yi tawa. Wannan ya ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Fadhaqat.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryu, atat an amri rabbiha wa rusuli, tayi taurin kai dangane da al'amarin Allah, dangane da al'amarin manzannin Allah au manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hasabna hisaban shadida, Allah ce muka yi mata hisabi hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukra, muka yi mata azaba azaba wacce take a bar kyama. Duk waɗanda suka ƙaryata manzanni, Allah ya ce wa kullan akhadna bi dhanbi, dukkan su kowa mun kama shi da laifinsa. Faminhum man arsalna alaihi
ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Faminhum, daga cikin su, man arsalna alaihi hasiba, a cikin su akwai wanda muka aika musu da tsawa, ba duka ba zagi ba bakan magana, mala'ika kawai Allah ya tura garin ya ce kai, kowa ya mutu, shikenan. Wa minhum
ومنهم من أخذته الصيحة.
A cikin su akwai wanda muka aika musu da iska, kamar Adawa, suna takama da ƙarfi, Ubangiji ya aika musu da iska ta yi gunduwa gunduwa da su. Wa minhum
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Daga cikin su wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai da muka shafe su a ban kasa, kaman Qaruna, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka shafe shi da gidan da yake takama da shi. Wa minhum
ومنهم من أغرقنا.
Wa minhum, daga cikin su, man aghraqna, akwai da muka nitsar da su a ruwa, kaman Fir'auna, kaman mutanen Annabi Nuh. Wa ma kana Allah
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ma kana Allah liyadhlimahum, Allah bai kasance yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusuhum yazlimuna, sai dai su ne suka kasance suna zaluntar kawunan su. Fazaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra, sai ƙarshen al'amarin su ya zamo khasara da tabewa. Sune innal insana lafi khusr, kun ji asararru na biyu. Waɗanda suke asara na uku su ne waɗanda ba su yadda da haɗuwa da Allah ba, ba su yadda za a haɗu da Allah subhanahu wataala ba, kamar wasu 'yan siyasanmu, kamar wasu ma'aikatanmu na gwamnati, kamar wasu 'yan kasuwa, kamar wasu rubabbun malamai, kamar wasu daga cikin maza, kamar wasu daga cikin mata, kamar wasu daga cikin 'yan binni, kamar wasu daga cikin 'yan ƙauye. Da dama daga cikin bayan Allah wasu ba su yadda in an mutu za a haɗu da Allah ba. Duk mutumin da za a ije shi a wani ofis, ya tasa dukiyar ofis ɗin nan ya gwaguye ta gaba ɗaya, sai ya tabbatar ya kwashe komai, kai ka san wannan bai yadda zai haɗu da Allah subhanahu wataala ba. Ku dubi yadda ake sata dukiyar mu a ƙasar nan. Ka ji mutum ɗaya ya kwashe kuɗin jiha, ka ga mutum ɗaya ya kwashe kuɗin ministry gaba ɗaya, wani ya kwashe na local government. Kaga bai yadda zai haɗu da Allah ba. Duk wanda kaga yana zuwa ya kashe ɗan uwansa, bai yadda zai haɗu da Allah ba. Duk masu satan mutanen nan ba su yadda cewa za a haɗu da Allah subhanahu wata'ala ba. Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i llahi, haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara, sune innal insana lafi khusr. Hatta idza ja'atuhumus sa'a, har lokacin da alƙiyama za ta zo musu. Malamai suka ce as-sa'a, ƙiyama ta kaskashi uku. Akwai qiyamatu sughra, Akwai qiyamatul wusta, akwai qiyamatul kubra. Akwai ƙaramar tashin alƙiyama, akwai ƙiyama ta tsakiya, akwai babbar tashin alƙiyama. Ƙaramar tashin alƙiyama ita ce mutuwa. Man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu shi kiyama shi ta tsayu. Qiyamatul wusta, ƙiyama ta tsakiya, duk wanda ya shekara 100 ya mutu. In dai ka shekara 100, to a fara lissafin ka cikin mariganya, domin ka kwashe ƙarni. Sai qiyamatul kubra, ita ce babbar tashin alƙiyama, Allah ya kai mu. Hatta idza ja'atuhum sa'a, har lokacin da alƙiyama za ta zo musu bagta kwatsam, qalu, sai ka ji sun dora da cewa ya hasratana, ya hasarar su, ya tabewar su, alama faratuna fiya, akan abin da suke sakaci a nan duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da nauye-nauyen zunuban su a gadan bayan su. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da suka ɗauka Allah madaukakin sarki ya ce yayi muni. Asarar kwayan arna, to yayi asara. Magana shi irin ta arna, tafiyar shi irin ta arna, askin sa irin na arna, mu'amalan shi irin na arna, komai nashi irin na arna. To wannan Allah madaukakin sarki ya kira shi daga cikin asararru. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka yi da'a, kuka yi biyayya ga arna, kuna kwaikwayon su, yaruddukum ala aqabikum, za su ridar da ku akan digadiganku, fatan qalibu khasirina, sai ku wayi gari hasararru. Kuna cikin waɗanda suka taɓe cikin innal insana lafi khusrin, Allah ya kare mu. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin nan cikin Sunan Ibn Majah, shine hadisi na 4008, Annabi ya ce inna bani Isra'ila lamma waqa'a fihim an-naqas, kana ar-rajul yara akhahu ala adh-dhanbi fayanhahu, fa idza kana al-ghad lam yamna'ahu ma yara min akilihi wa sharabihi wa khalitihi. فضرب الله قلوب بعضهم ببعض فنزل فيهم القرآن لعن الذين كفروا من بني
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
ترى كثيرا منهم
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lalle banu Isra'ila lokacin da tawaya karayan tattalin arziki ya je musu, kamar abin da ke damun mu yanzu a arewacin Najeriya. Mutum zai ga ɗan uwansa yana aikata laifi sai ya hana shi. Gobe idan ya ga ya ci gaba ba zai hana shi ba, saboda abin da ya gani na abinci da abin sha da cuɗanya tare da shi. Sai Allah ya buga zukatan sashi da sashi, sai Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirta daga banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam. Allah ya tsine musu a cikin Zabura, Allah ya tsine musu a cikin Injila. Me dalilin tsinuwar? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba su hannuwa ga abubuwan ki da suke aikata. Labi isa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce tur da abin da suka kasance suna aikata. Tara kasiran minhu, zaka ga mafi yawa daga cikin su yatawallawna allazina kafaru, suna jibintar arna. Yanzu muna tahowa da Alaramma muka ga wasu yara duk sun zama tsofaffi. Me suka shafa a kansu?
Nan wurin gaban kan nan yayi an sa furfura, nan an shafa wani jibi, ga su nan dai su ba zakaru ba, su ba talatala ba. Tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Zaka ga mafi yawa daga cikin su suna jibintan arna. Yanzu lalacewar mutanen mu fa, abin da kiristoci ba su yi a Kirsimeti, yanzu shi musulmai suke yi a ranar sallah. Allah ce labi isa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da annan su gabatar, an sakhita Allahu alaihim, saboda Allah ya fushi da su, wa fil azabi hum khaliduna, kuma su cikin azaba masu dawwama ne. Allah ce walau kanu yu'minuna billahi, ina ma da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, ina ma da a ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila ilaihi, ina ma da a ce sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah, matakhazuhum awliya, ba za su riƙe arna a matsayin masoya ba, walakin kaseeran minhum fasiquna, sai dai mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ya sa ba ma ciki. Ya ku bayan Allah, daga cikin siffa ta biyar da ake gane waɗanda suke hasara su ne masu canza halittar Allah. Duk wanda ke canza halittar Allah, namiji ko mace, asararre ne. Yanzu wata musiba da ke faruwa, kowa da ya san bulicin mata ke yi, to yanzu lalacewar hadda maza. Kaga bakin banza bakin wofi wai ya dawo ja, wai shi ma yanzu ja ne. To da mai suke shafawa, to yanzu abin an samu promotion. Iya kuɗinki, iya shagalinki, iya barikinki, iya aljihunki. Yanzu allura ake, akwai ta sati, akwai ta sati biyu, akwai ta ƙarshen wata. Wallahi ɗazu na ga wata yarinya ta fi ni duhu a baya, amma ban yi zaton a masallacin nan yanzu na ga wanda ya kai ta haske ba. Ana rama baka kai ta haske ba fa, ta dawo jaja zur saboda musiba. To mutumin da Allah, halittar da Allah fara tsine mawa na farko a duniya shine shedan. Kuma cikin alƙawarin da ya ɗaukan wa Allah, sai ya sa wasu sun canza halittar Allah. La'anahu Allah.
لعنه الله.
Allah ya tsine ma shedan, Allah ya tsine wa shedan albarka. Na'am.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Qala, shedan ya ce ma Allah subhanahu wataala, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, zan riƙa daga cikin bayinka wani rabo mai tsoka cikin abin da ka farlanta musu. Me zai sa su?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah madaukakin sarki ba mu labari, wala udillannahum, shedan ya ce zai batar da su. Allah ya sa ba ma ciki. Wala umanniyannahum, shedan ya ce zai buratar da su. Yanzu dubi mutanen mu mala, kaga matashi bai aiki a federal government, bai aiki a state government, bai aiki a local government, ba kasuwar da yake ci, ba gonar da yake nomawa. Dan ragowan oman maman shi ma na wanke wanke shi ya ɗauka ya wanke rigarsa. Kawai da la'asar sai fito bakin titi, sai ya ga wata jeep zindimemiya ta miliyan 60, sai ka je na saura kiris ta kaɗe ka ba. To in ba ta buge ka ba, me za ta yi maka? Ba ka aikin komai, ka dinga jiran motar miliyan 60. Wala udillannahum, shedan ya ce zai batar da su. Wala umanniyannahum, shedan ya ce zai buratar da su. Ka dubi yanda yara mala in suna hirar waya iPhone sai hankalinka ya tashi. Wala amurannahum, ya ce zai umurce su, fala yubattikunna adhan lan'am, za su koma suna yanke kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, ya ce zai umurce su, fala yughayyirunna khalq Allah, za su koma suna canza halittar Allah. Daga cikin canza halittar Allah akwai wannan bulicin nan. Sai Allah ya ce mai takhizu shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan majibinci masoyi koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, haƙiƙa ya tabe, yayi hasara, hasara mabayyaniya. Allah ka kare mu.
To su ne innal insana lafi khusr. Daga cikin siffar waɗanda suke asara ta bakwai, su ne waɗanda suke kafircewa wato Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana, wa man yakfur bil imani faqad habita
ومن يكفر bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin.
Allah ya ce wa man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce ga barin imani, faqad habita amalu, hakika wannan aikin sa ya bace, huwa fil akhirati min al khasirin, kuma shi ranar lahira yana cikin tababbu, yana cikin waɗanda suka yi hasara, su ne innal insana lafi khusrin. Allah ka sa ba ma cikin su. Daga cikin siffar da ake gane waɗanda suke asara ta takwas, su ne masu ƙaryata ayoyin Allah. A karanta maka ayar Allah ka ce ƙarya ne, ko ka ce ba za a yi aiki da ita ba, to kana cikin waɗanda suke asara. Wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayati
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wala takunanna, kar ka zamo minal ladhina kazzabu bi ayati Allah, daga waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna minal khasirin, sai ka wayi gari ka kasance cikin tababbu hasararru waɗanda Allah ya ce innal insana lafi khusr. Allah ka saba ma cikin su. Sifar waɗanda suke asara na tara su ne masu shirka ga Allah subhanahu wataala, masu haɗa Allah da wani. Duk mushriki yayi asara. Su kuma malamai suka ce shirka ta kasu kashi kashi. Akwai shirkul mahabba, shirka ta soyayya, wacce ita muka yi ta jefa mu cikin wannan bala'in da muke ciki. Ita ce muka yi duk wannan masifar soyayya ta jawo mana wannan satan mutane, kidnapping ɗin nan, kashe-kashen bayan Allah, satar shanu, abubuwa ga su na marasa daɗi, wallahi duk soyayya ta ja mana. Mun ɗauki aikin Allah mun baiwa bawan Allah. Muna tunanin cewa akwai wanda zai mana abin da ba Allah ne zai mana ba, sai Allah ya ce ga ku gashi. Ai daga cikin mutane kowa da gwaninsa. Wani a siyasa in ba Buhari ba sai dai a yi tashin alkiyama, ko ba haka ba ne? Wani a gidan ƙwallo in ba Messi ba sai dai a tashi kiyama. Wani a gidan dambe, wani a malamai masu wa'azi, kowa da gwaninsa, ko ba haka ba ne? Wani saboda lalacewa ma a cikin yan fim. Kwanaki na ga wani a waya yana ta kuka, wai ya tsaya jikin wani dan fim, wai saboda shi ya rabu da matarsa. Tace kaji asararre, saboda ƙato ya rabu da matarsa. Qur'ani yayi gaskiya, wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi
Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, may yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai masu riƙon kuma bayan Allah matsayin kishiyoyin Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Yana cikin shirkar da 'yan Najeriya suka yi, muguwar soyayya da suka nuna wa General Muhammadu Buhari wacce ta wuce ƙa'ida. Wa zai kawo arziki? Aka ce ba Allah ba ne, Buhari ne. Wa zai kawo zaman lafiya? Aka ce ba Allah ba ne, Buhari ne. Wa zai kawo lafiya? Aka ce ba Allah ba ne, Buhari ne. Wa zai sama ma matasa aikin yi? Aka ce ba Allah ba ne, Buhari ne. To a lokacin da aka yi wannan jahilcin na farko, sai Allah ya sa mana wa'azi, sai Allah ya sa wa Buharin ciwo. To kuma wannan ciwon wa zai yaye? To sai aka tattaro kuma sai aka dawo wurin Allah. Buhari na ƙasar waje, aka dinga azumi, ko ba yi azumi a ƙasar nan ba? Aka dinga alƙunuti, Allah ba shi lafiya, ko ba a yi ba? Da Allah ya warkar da shi, maimakon mu dawo wurin Allah sai aka ƙara komawa wurin Buhari, sai Allah ya ce ga ku gashi. Wallahi malam, sai a kashe bunsuruwa Enugu, ya tashi jirgi da mutanensa su tafi ta'aziyya. A ƙona mutane 47, ya fito gidan rediyo ya ce Allah waddarai da wannan abin da ya faru, shikenan an gama da ku, an muku ta'aziyya. Ba soyayya ba, ga ku gashi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati alan nasi zamanun yuhibbuna al-khamsa wa yansawna al-khamsa. Zamani zai zo mutane suna son biyar, suna manta da biyar. Yuhibbuna al-khalaiqa wa yansawna al-khaliq. Za a koma ana son halittun Allah, ana manta da mahaliccinsu. Wani a 'yan dambe yana da gwaninsa, wani a 'yan ƙwallo yana da gwaninsa, wani a malamai masu wa'azi yana da gwaninsa. To duk wanda ka so shi fiye da san Allah, kayi asara.
Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani suna tsananta soyayyar su ne ga Allah. Allah ce walau yaral ladhina zalamu, inda azzalimai za su gani, idh yarawna al'azaba, lokacin da Allah zai nuna musu azabar wutar jahannama ido da ido, da me za su ce? Annal quwwata lillahi jami'a, dukkan wani ƙarfi yana wurin Allah gaba ɗayansa, wa anna Allaha shadidul azab, kuma Allah mai tsananin hukuba ne. Duk wanda ka so fiye da san Allah, in kiyama ta tsayi sai kun yi baran-baran. Idh tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u, yayin da waɗanda suka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su. Wara'ul azaba, za a nuna wutar jahannama, azabar Allah ido da ido. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wata dangantaka ranar za ta yanki. Shirka ta biyu, shirkul qasd wan niyya wal irada. Shirka ta manufa, shirka ta niyya, shirka ta ƙudiri. Haka kawai ka fito kuka haɗu da kuturu ko makawai ka ce wai ba sa'a, mushriki ne kai, mushriki ne kai, automatically mushriki ne kai. Ganin kuturu ko ganin makaho ko ganin gurgu ko wani mai halitta daban bai hana abin da Allah ya rubuta. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmat.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
wa ma yumsik. Yan uwa, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama ba wanda ya isa ya riƙe. Duk abin da Allah ya ce rabanka ne, wallahi in za a maida duniya kosan rogo, ballantana ma ba mai matse mu, sai ya zo hannunka. Wa ma yumsik, duk abin da Allah ya ce ba naka ba ne, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya sai baka. Bari mu buga muku misali. Mutane nawa ne suka tanaji yadin da za su sa ran sallah tun kafin azumi, suka kai wa tela, kuma ya ƙi yin ɗinkin, kuma aka gama sallan ba su sa ba, saboda Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz ba za su sa kayan ba. Ka zo za ka yi bala'i a baka ɗinkinka, kuma wani ya zo a daidai lokacin ya kawo yadin shi, kuma sai ya riga ka karɓa, saboda Allah ya rubuta sai ya sa da sallah, kai kuma Allah bai rubuta za ka sa ba. Wani ya tafi da adda zai saru wani tela, yana wurin kawai sai aka kirawo shi, yana ɗaukan waya, lafiya? Aka ce ai mama ta rasu. Ta rasu aka ce, sai ya fasa sarar sai ya fita. Yana zuwa sai ya samu ai ba mama shi ba ne, wata ce mama a unguwarsu. Kan ya dawo kuma telan ya gudu ko ya shiga itikafi. Ma yabtahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk ya gama tsini da hadda adda fa ya zo zai sari tela, aka kira shi aka ce mama ta mutu. Yana can yana inna lillahi, kan ya je dawo telan ya rufe shago ya shiga itikafi. To kaga dai duk iskancin ka ba za ka bi mutum masallaci ba, ba za ka bi shi wurin Allah ba, in ma ka san masallacin da ya tafi kenan. Allah ka gafarta mana. Yan uwa al'ummar musulmi, akwai shirku da'awa, shirka ta addu'a. Abinda ka san ba wanda ya isa ya baka sai Allah, ka je ka roki wani ƙato, shirka ne. Jama'a, ke ba da haihuwa? Wallahi duk wanda ya je roki wani haihuwa mushriki ne. Wace azurtawa? Duk wanda ya nemi arzikinsa a hannun wani mushriki ne. Domin a wurin wa ake neman arziki? Fabtagu inda Allahi
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikinku a hannun Allah. Wa'buduhu, ku bauta wa Allah, washkuru lahu, ku gode wa Allah, ilaihi turja'una, gaba ɗayan mu dai zuwa ga Allah za mu koma. Duk wanda zaka je ka roƙa ƙato ne dan uwanka. Duk wanda zaka roƙa a duniyan nan, ko shugaban ƙasa Buhari ka roƙa, ka roƙi ƙato, ko ƴan Rufa'i ka roƙa, ka roƙi ƙato, ko ciyaman na local government Jabir ka je ka roƙa, ka roƙi ƙato. Ka je ka nemi arzikinka a wurin Allah. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Innal ladhina, lalle waɗanda, tad'una min dunillahi, kuke kiransu, kuke roƙon su koma bayan Allah, ibadun amsalukum, bayan Allah ne kwatankwacin ku. Sai Allah ya ce
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Fad'uhum, Allah ya ce ku roƙe su, falyastajibu lakum, su amsa muku, in kuntum sadiqin, in sun kasance masu gaskiya. Ga tambaya nan Allah yana yi.
ألهم أرجل يمشون بها؟
Allah ya ce alahum arjuli yamshuna biha, shin ba su da kafafun da suke tafiya da su ne? Waɗanda kuke roƙo ba su da kafafu ne jama'a? Am lahum
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Am lahum aydi yabtushuna biha, ko ba su da hannayen da suke shimfidawa ne? Suna da shi ko ba su da shi? Am lahum
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Am lahum ayuni yubsiruna biha, shin ba su da idanun da suke kallo da shi ne ko ba su da shi? Am lahum adhani yasma'una biha, shin ba su da kunnuwan da suke sauraro ne? Sai Allah ya ce qul ud'u shuraka'akum.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ya ce qul ud'u shuraka'akum, ku kirayi abokan tarayyau, duk wanda za ku je ku roƙa, ku je ku roƙa. Summa kiduni fala tunzirun. Ai ƙarshen bata ne a samu kana roƙon wani Allah. Wa man adallu mimman yad'u
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Hasalima Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai kira wani koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda ba zai taba amsa maka ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Hasali ma wa hum an du'aihim gafiluna, abinda kuke roƙon su su gafalallu ne. Shine a wani wurin Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
In tad'uhum, in ma kun roƙe su, la yasma'u du'aakum, ba za su ji roƙon da kuke musu ba. Walau sami'u, in sun ji, masajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Wa yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa tarayyar da kuka yi da su. Wala yunabbi'uka
لا ينبئك مثل خبير.
Wala yunabbi'uka mislu khabir, babu wanda zai baka labari fiye da masanin labarin, shine Allah subhanahu wataala. Akwai wata waƙa da ake mana muna yara, idan kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, sai Shehi Abdulkadir. Dan Allah, wannan siffar wace ce? Mutumin da ke Kano, da wanda ke Katsina, da wanda ke Rigasa, da wanda ke nan Zaria Road, dan Allah wa ke ganin su kowa da kowa? Wa ke jin kowa da kowa? To an ɗauke wannan siffa an baiwa bawan Allah Sheikh Abdulkadir Jilani. Ahlus sunna ne, mutumin kirki ne wallahi. Ku dinga karanta littattafansa. Bawan Allah ne, Ahlus sunna cikakke. To amma ku dubi iskancin da ake a ƙasar nan. An ɗauki matsayin Allah an ba bayan Allah. Kwanan nan 1975 Allah ya anshi rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas. A 1975 ya bar duniya. Shekarunsa 75, littattafansa 75, ‘ya'yansa 75, ya ziyarci ƙasa 75. Amma ƙiri-ƙiri muna ji muna gani aka zo aka kama Allahu la ilaha illallahu, Shehu Barhamu, Shehu baka haifa bayi waƙa ƙarya ne. Yanzu duk ‘ya'yan nan 75 an kore mai su. Ni babbar damuwa ta, ni ban cikin ‘ya'yan shi, da sai mun shiga kotu da uban da ya wannan waƙa, sai ya nemo min ubana. Wallahi tallahi sai ka nemo min ubana. To amma daɗin abin, yassa ina jin ba ni kaɗai na ji ba, da kanta ta fito gidan rediyo ta ce ubansu ba Allah ba ne, ta ce babansu ba Allah ba ne, bawan Allah ne. To wannan musiba fa, yanzu mutane na nan suna fama da bala'i na shirka. A cikin mushrikan ma akwai wasu sababbin mushrikai, su ba sa sallah, ba sa azumi, duk abin da Allah ya ce haram ne to su halal ne, wai su yan hakika. In kai magana su ce wai su suna bin Allah bashi. Allah kai mu lahira. Ah, ba sai mu ce Allah kai mu lahira ba. To amma kuma wallahi magana da suka faɗi gaskiya ne fa.
Da suka ce suna bin Allah bashi, wallahi gaskiya ne, suna bin Allah bashi. Kun san wani bashi ne? Bashin azaba. Wallahi bashin azaba suke bin Allah. Kuma in an tafi lahira, in Allah ya kai mu, Allah zai biya su. A Allah zai biya su wallahi. Yan hakika wannan gaskiya kuka faɗi, kuna bin Allah bashi. Kuna bin Allah bashi na azaba. Ku kwantar da hankalinku. Rana na nan zuwa, yawma naqulu li jahannama hal imtala'at.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Yawma naqulu li jahannama, ranar da za mu ce da wutar jahannama hal imtala'at, shin kin cika? Fa taqulu hal min mazid, sai ta ce ya Allah, shin da daɗi? Kila da kai za a dada. Mu dai Allah ya kare mu. Kai ma Allah ya shirye ka, Allah ya nuna maka gaskiya, baka ikon binta. Yan uwa, daga cikin siffa da ake gane waɗanda suka yi asara na nawa? Na 10 kenan ko? Shine mutumin da sai in yana da kuɗi yake bautar Allah. Azan wani idan Allah dan jarabe ya ce to shi ma ibadar bara dan tafi hutu. Asararre ne kai. Wa minan nasi man ya'budu Allah.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah madaukacin sarki cewa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya'budu Allah ala harf, akwai masu bautar Allah a gefe. Fa in asabahu khairun nutma annabi, idan suna da kaya, in suka ji aljunsu da wani motsi, to itma annabi, sai a natsu. Lokacin za a bauta wa Allah. Alkhairu huna almalu, domin kalmar khair tana zuwa da ma'ana daban-daban a cikin Alqur'ani. Takan zo da ma'ana ta kuɗi, kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira, ai idan ya bar kaya, in taraka mala, in ya bar kuɗi. Can ma da Allah ya ce innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid, ai wa innahu li hubbil mali. Dan adam mai son kaya ne. Allah ka ba mu kaya. Eh, imalar talauci masifa ne, ku dinga roƙon Allah ya raba ku da ya'u. Talauci bala'i ne, Allah ka raba mu da shi. Wa ina sabatu fitna, idan Allah jarrabe su da talauci, in qalaba ala wajihi, sai su juya akan fuskar su. Khasirar dunya wal akhirah, Allah ce sun yi asarar duniya da lahira. Sune innal insana lafi khusr, zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ce wannan ita ce asara mabayyaniya. Allah ka kare mu. Ya ku bayan Allah, daga cikin siffa da ake gane waɗanda suke asara ta 11 su ne masu zuwa da barna a ban ƙasa. Ka san akwai wani shi duk iskancin da kaga ana yi a layi shi ya zo da shi. Ya je Port Harcourt ya ga ana wani abu sai ya zo da shi. Ya tafi wata ƙasa ya ga ana wani iskanci sai ya zo da shi. To duk wanda suke da wannan ɗabi'ar asararru ne. A nan cikin garin Kaduna wani ya tura 'ya'yan shi Ingila su yi karatu. Daga can kawai sai suka kira baban a waya. Baba ya ce da suna ta dariya. Dama da ya da wane da kanwa suka ce baba mun fahimci juna za mu yi aure. Ya ce da wa, ya ce da yana ta dariya. Wai zai auri kanwar shi. Baban ya tafi ce that is very good, that is very good. To za ku fara zuwa Najeriya nan, idan aka gama engagement sai a koma can sai a yi biki. Allah ya taimake shi, suna dawo ya ce za ku ci ubanku, kun dawo kenan. Domin da ya ce musu a'a bai yadda ba, wallahi sai dai ya ga invitation, ya ga kalanda kawai sun daura aure a can wurin. Allah ya taimake shi, Allah ya jefa masa ilham. Ya ce su dawo a dan fara dan ɗanɗanawa a nan, sai su koma sai a cika shi a can. Wallahi malam, idan ka ji wata kalallabar da ake a ƙasar nan, ba za ka taɓa ɗauka musulunci ya zo gidan wasu ba. Uwa ɗaya uba ɗaya fa wai zai auri ƙanwashi, har da kiran baba ana dariya. Mun fahimci juna, wai sun fahimci juna, zai auri ƙanwashi. Allah ka gafarta mana. Ubangiji subhanahu wata'ala Ya ba mu labari kallazina min qablikum kanu ashadda
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ya sunan Allah ya ce kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka shuɗe gabaninku, kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi. Dubi Adawa, dubi Samudawa. Allah da kansa ya ce allati lam yukhlaq misluha, kwatankwacin irin su Allah bai halitta ban ƙasa ba. Allah ji kan ƙala rawi ya ce jariri a cikin Samudawa fa ya fi ni girma. To kai yanzu uwar da za ta goya ni malam, ai ya kamata a kalle ta kuwa. Aka ce jariri ya fi ni girma, malam, ya me ya tunaninka? Kuma kuma haka Allah ya ce su dan kara dan kara. To kallazina min qablikum kanu ashadda minkum. A Makka an yi wani mai kuɗi, Walid ibn Mughira. A Ta'ifa an yi Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Walid ibn Mughira fa saboda tsabar kuɗinsa, Allah da kansa ya ce zarni wa man khalaqatu waja'altu lahu malam wa banina wa mahattu lahu. Amma da ya ce dan adam dan adam ne, sun mai tsama'u an azid. Allah ce barni ni da wanda na halice shi ne kadai, na shimfida masa dukiya shimfidawa, wa banina shuhuda, na bashi yara manyan ma'aikata, babu inda 'ya'yan shi ba sa aiki. Kamar yanzu ne a Najeriya a ce yana da 'ya'ya sojoji, 'yan sanda, immigration, custom, BIO, Road safety, civil defense, Karota, Zarota, Kaseliya, Banga, ba inda babu 'ya'yansa. A federal government 'ya'yansa na nan, a state government 'ya'yansa na nan, a local government 'ya'yansa na nan. Shi ne wa banina shuhuda. Kai da dukiyar ta kai dukiya, sai Allah ya ce wa mahattu lahu. Da kaji ana maganar wai kuɗi a banki, ba kuɗi ba ne mala. Wannan fa shimfiɗa mai Allah yayi da kansa. Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida. To kallazina min qablikum kanu ashaddu minkum quwwatan wa aktharu amwalan wa aulada. Sai Allah ya ce fastamta'u bi khalaqihim, su ji daɗi da rabon da muka ba su. Ka fastamta'a allazina min qablikum fastamta'atum bi khalaqikum, kuma ku ji daɗi da rabon da muka baku, kamar samta allazina min qablihim bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka shuɗe gabaninku suka ji daɗi da rabon da muka ba su. Sai Allah ya ce wa khuttum kallazi khadu, ku kutsa kallazi khadu, kamar yadda su ma suka kutsa. Sai Allah ya ce ulaika habitat a'maluhum, waɗannan Allah ya ɓata ayyukan su fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, wa ulaika humul khasiruna, kuma waɗannan su ne tababbu, su ne waɗanda suka yi hasara. Allah ya sa ba ma ciki. Siffar waɗanda suka yi asara na 12 kenan ko, shine al'amnu min makrillahi, amintuwa da azabar Allah. Kaga wai mutum yana iskanci, yana saban Allah, an kai magana sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sallallahu alaihi wasallam ma sai ya kale kale, wai sallallahu alaihi wasallam ya ce ai duk mai la ilaha illallah ba zai dawoma a wuta ba. Kaji shi har so yake ma ya shiga wuta. Nayi wata shari'a a kotu ta tada min da hankali. Wasu yara ne suka kawo ƙaran wan babansu. Babansu ya mutu, kan babansu ya mutu bai da ko sisi. Bayan babansu ya mutu aka ɗauki dukiyan marayu aka bashi ya juya. Yanzu ya yi kuɗi, yana da tireloli, yana da motoci, yana da shaguna a kasuwanni. Yara sun taso maganan kuɗin su, ya ce ai kuɗinku ya ƙare. Tun ana kiran limamai su mai nasiha, abu ya zo kan mai anguwa, abu ya zo police station, aka turo min su kotu. Wallahi malam, na karanta ayoyi da hadisai, na karanta mutumin nan, ya ce malam kuɗin su ya ƙare. Na fahimci mutumin nan fa lalle ya ɗaura niyya, ya samu admission zuwa jahannama. Yace da kai magana, ce wallahi malam kuɗin su ya ƙare.
Kuɗin su ya ƙare mana, ya ɓata rai. To ka san shi wazi inda fa'atin zikira, inda zai amfani nan ake yi. To cikin wanda suka kawo ƙaran sai na ga wani na da hankali, sai na jawo shi gefe. Na masa nasiha, na ce ina babanku? Ya ce ya rasu. Na ce to in kai haƙuri, wannan dukiyar ita ma za ta ƙare, duniyar ma gaba ɗaya kullum man alaiha fan. Na ce dan Allah kar kai sanadin da zumuncinku zai lalace, ka bashi, in dai muna raye sai ya zo ya ci bashi a wurinku. Dukiya haramun ba ta sa arziki. Ya ji nasiha, ya tattaro yan uwan shi, ya ce mu ji maganar alƙali. Ya ce kuma ku bar maganar a hannuna. Ya waigo ya ce baba, ya ce na ba kuɗi, ya ce kuɗinku ya ƙare, kuɗinku ya ƙare. Baba ba kuɗinmu, ya ce baba kuɗi, ya ce kuɗinku ya ƙare. Ya ce to baba, idan da kuɗinmu a wurinka ka je ka ci na wuta. Wallahi malam a gabana ya ce ina na khalidi na fiya abada. Yanzu ya yadda ya ci na jahannama, na ina yake nema? Na khalidi na fiya abada. Wannan a kotu na ake wannan abun wallahi, saboda bai sanya wutar take ba. Annabi Muhammad ya ce ya san mutum na ƙarke da za a kai wutar jahannama, kuma shine na ƙarke da za a kai aljanna. Wani ba kawai ya ce ya Rasulullah, za a raba shi biyu ne? Annabi ya ce a zai je ya zauna ya zama ruman a wutar jahannama. Duk da dai ba wai dadewa zai a wutar jahannaman ba, za a tsamo shi a kai shi gidan aljanna daga baya. Annabi ya ce shekarun da zai yi a wuta kafin a ciro shi, adadin yawan shekarun adadin yawan ƙasa da ke duniya. A ai ba nan tashi hankalin yake ba baba. Ai baka ji inna lillahi ba sai ka ji a kwanan lahira yake alaramma.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya na lahira a wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'udun, shike daidai da shekara 1000 duniya. Shekara 1000 na duniya shine kwana ɗayan lahira, in ji Alƙur'ani. Kuma ayar madaniyatun ne ba zariyatun bace, balle da zaka ce daga Zariya na zo da ayar. Don Allah kowa a cikin mu nan in ya je ya share ɗakinsa, idan ka share ka ƙidaya ƙasar da ka share a ɗakin ku tukunna, kafin a zo gidanku, kan a zo anguwarku, kan a zo local government ɗinku, state ɗinku, ƙasarku, a'a yau adadin yawan ƙasa da ke duniya. To amma da yake bai sanya wutar take ba, wai yanzu yana neman na khalidi na fiha abada ne. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce afa amina ahlul qura
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون.
Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya, mutanen Zaria Road, mutanen Rigasa, al'ummar Igabi, mutanen jihar Kaduna, 'yan arewacin Najeriya, mutanen Najeriya, afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun yi imani, ayyatihum ba'suna bayata wa hum na'imun, azabar muta je musu da daddare suna bacci. Kun yadda? Kun aminta? Kuma tambayar su Allah ramma.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
Aw amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun amintu, ayyatihum ba'suna duha wa hum yal'abun, azabar mu ta je musu lokacin hantsi suna can suna wasa. Kun yadda? Kuma tambayar su.
أفأمنوا مكر الله.
Allah ya ce afa aminu makarallah, yanzu za ku iya amintuwa da azabar Allah? Za ku iya tambayar ku fa Allah yake yi jama'a. Afa aminu afa
أفأمنوا مكر الله. أفأمنوا مكر الله.
Afa aminu makarallah, yanzu za ku amintu da azabar Allah? To ga ya musu waɗanda suke amintuwa.
ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Wala yamanu makarallahi illa alqaumul khasirun, ba masu amintuwa da azabar Allah sai tababbu hasararru. Innal insana lafi khusrin, Allah ya sa ba mu cikin su. Wato Allah na ma mutane wa'azi amma qalilan ma tazakkaru. Yanzu duba ƙasar nan, sun saci kuɗin namu, Allah ya hada su jin daɗi. A jirgin sama suna tsoron hatsari, a jirgin ƙasa ana tsoron bin Abuja, a tafi a mota ana tsoron siyaye Jauro. Wato malam, Zaman lafiyanka in Allah ya ce a yi ka yi, idan Allah ya ce a bari a bari. Yanzu duk wani wasan kwaikwayo da aka yi a Maka cikin watan Ramadana, mutum miliyan 14 suka tafi umra. Duk duniya 'yan Najeriya sun fi yawa. Wani ya kwashi yara 'yan shekara 4, 'yan shekara 5, 'yan shekara 7, an tafi Maka kawai ana wai an tafi umra, a zazzago harshe jikin Ka'aba ana selfie, kai ka ce karnuka. Yan uwan shi na fama da yunwa, makwabtan shi na kwana da yunwa, marayu na kwana da yunwa, miskini. Ka sai dusa ka ba tinkiya, wallahi tallahi ya fi alkhairi da umarar da wani ya tafi. Ya hijira, hijira. Wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Rasulullahi, mahaifiyata ba lafiya, gashi ina so zan bi ka. Annabi ya ce ga hijirarka nan a cikin gida, je ka zauna kai jinyar uwarka. Annabi ya ce ya fi alkhairi da ka bi ni Madina. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, ga yara na nan, zan yi yin hijira in bi kan bar su. Annabi ya ce ga hijirarka can a gida, zauna ka ba 'ya'yanka tarbiyya. Amma yau mutane sun aminci da azabar Allah, sun aminta da azabar Allah. Sai mutum ya saci kuɗin bayan Allah wai ya gina wa Allah masallaci. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni wato wannan kakalan sallallahu alaihi wasallam ni shike bani mamaki. Ai ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Eh, wannan magana ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna, amma da kuɗin halal, da kuɗin halal. Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, duk abin da bai da tsarki Allah bai ansansa. Ba za ka saci kuɗi na ka je ka gina masallaci ka ce wai Allah zai gina ma gida aljanna. Eh, za a gina maka gida, amma ai dama ita lahira unguwa biyu ce. In dai fariqun fil jannati ba a same ka ba, to sai ina fa fariqun fis sa'ir. Ai gidajen biyu ne. Shi yasa abu uku sun fi sauƙi lokacin da dan adam yake raye, kuma sun fi wahala bayan mutuwar shi. Ruwa, inuwa, hanya. Duk inda ka je kai sallama dan Allah ban ruwa, sai an ebo an baka kasha. Duk inda zafin rana ishe ka kai fakin kana shan inuwa, in dai ba tsinanne ba, ba wanda zai tashe ka. Haka duk hanyar da kaga dama ka tafi gida zaka bi. To amma ita lahira hanyoyin biyu ne, in dai ba hanyar aljanna ba to sai hanyar ina? Allah madaukakin sarki ya kare mu. Saboda haka bayan Allah, sifar waɗanda suke asara na 13 su ne masu kisan kai. Ya ku kidnappers, kun yi asara. Haya killers, kun yi asara. Informers, kun yi asara. Munafikan yan siyasa, kun yi asara. Duk mai hannu wurin kashe bayan Allah, wallahi yayi hasara. Qad khasira alladhina qatalu
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم.
Qad khasira alladhina qatalu awladahum, haqiqa waɗanda suke kashe ƴaƴayensu sun yi hasara, safahan da wawanci, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Rainin wayo ne ake mana a Najeriya. Rainin wayo ne, rainin wayo ne, rainin wayo ne. A kalle mu wai a gaya mana cewa wai ba a san wai 'yan ta'addan nan an rasa yadda za a yi da su. A daidai wannan gaba ina yaba wa tsakin kuka da ranarka, mai girma Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Akwai arzikinku, akwai ɗayan. Wai tambayar da nike yi, ina sojojinmu Air Force, aikin me suke yi? Tambayar da nike yi, ma'aikatar sojojin sama, wai me ya amfanin jiragen da muke da su a Najeriya? A bani amsa. Ina sojojinmu na ƙasa, army, aikin me suke yi? Ka ga rindimeman soja za a tattara ni gaba ɗaya a ije ni a cikinsu. Yana ofis yana ɗiban AC da kaji da ƙananan yara. Amma da ka ce ya tafi Birnin Gwari, in ya fara gudawa ko atini, sai rana ita yau zai tsaya. A Najeriya a ce wai an kama mutane nan hanyar Abuja, wai har wata naƙuda ya kama ta, wai an zo an ɗauki likita ya je ya mata aiki, ya ciro ɗa, likitan ya dawo. Saboda an maida mu basilin, kowa ya lima hannu ya lakuta ya shafa. Daɗin abin akwai abubuwa guda uku: za a mutu ko an ƙi ko an so, wallahi sai an mutu. Za a zauna a kabari ko an ƙi ko an so, sai an zauna. Kuma za a tashi alƙiyama, ba uban da ya isa ya haɗa Allah ya tashe ta.
Kuma wallahi Annabi ya ce innakum latarisuna anil imara wa satakunu nadamati yawmal qiyama. Kuna ta kwadayin sai kun yi shugabanci, sai kun yi shugabanci. Annabi ya ce zai zame muku nadama ranar tashin alkiyama. A daidai wannan gaba muna roƙon Allah, zaɓen 2023, Allah ba mu da candidate, duk wanda zai zama alkhairi Allah ka ba mu. Duk wanda zai zama mana damuwa Allah ka hana shi. Allah, duk wanda in muka zaɓe shi za a ci gaba da kashe mu kafin zaɓe, Allah ya sa ya mutu. Duk wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya sa ya mutu kafin rana ita yau. Me amfanin su? Allah, duk wanda muka zaɓe za a ci gaba da satar mu, za a ci gaba da kashe mu, ana satar dukiyar mu, Allah ya sa kafin zaɓe ya mutu. Duk wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya hada shi da amai da gudawa na bana. Wasu jahilai sun kwashi posta wai sun tafi Ka'aba suna nuna wa Allah. Allah, ba mu ce su ba, ba mu aiko kowa ba ya Allah. Allah, duk wanda zai zame mana alkhairi a Najeriya Allah ka bashi. Duk wanda zai zame mana damuwa Allah ka kawo ƙara kwana, in a sama yake tafiya Allah ya sa su ya hatsari ya mutu. Idan a mota ne Allah ya sa ya manta yana waya ya shiga ƙarƙashin tirela. Idan yana sha'awar kifi Allah ya sa ƙaya ta makure shi. Ya Allah, idan apple yake ci Allah ya sa ya ci mai guba ya mutu. Me amfanin su? Me amfanin su? Me amfanin su? Ba ranar da rana za ta fito kan ta faɗi sai an kashe bayan Allah. Annabi Muhammad ya ce la zawalu duniya ahwanu indallahi. A wayi gari duniya ta rushe gaba ɗaya, ta gare, ya fi sauƙi a wurin Allah da kashe mumini kwara ɗaya. Wallahi tallahi, a wayi gari duniya ta ruguje gaba ɗaya ya fi sauƙi a wurin Allah da kashe mai imani mutum ɗaya. Ba ku ba mu ruwa ba mai daɗi, ba ku ba mu wutar lantarki ba, ba ku ba mu hanya ba, ba ku ba mu karatu ba, ba ku ba mu ilimi ba, ba ku ba mu lafiya ba. Ana kashe mu ko a jikinku, kuma wai a ce ba za a yi magana ba. Wanda ya ce ba za a yi magana ba, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya ɗora mai cutar da ba ta da magani. Mu kuma mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara mu'amalarmu, mu zamto masu gaskiya, mu zamto masu amana, mu zamto masu kiyaye sallah akan lokaci, mu dinga biyayya ga iyayenmu, mu dinga kyautatawa makwabtanmu, mu dinga sadar da zumunta, mu dinga tausayin na ƙasa, mu dinga girmama na sama. Sai Ubangiji ya tausaya mana, don inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allaha, lalle Allah, la yughayyiru ma biqaumin, bai canza mutane a halin da suke ciki, ta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza daga miyagun ɗabi'unsu. Yau zina ta zama ruwan sha, luwaɗi ya zama abin yayi, maɗigo ya zama fashion, kisan kai ya zama abin alfahari. A wayi gari mutane na fama da yunwa, kuna cire miliyan 100 100 kuna siyan fom. Wanda ya cire miliyan 100 ya sayi fom zai jagorance ka, kana tunanin in an zaɓe shi kai ke gabansa, kai ke gabansa. Abu Zarr Gifari ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ij'alni amira qaumin, sanya ni in zama shugaban mutane. Annabi yana kishin gide ya tashi ya ce, ya Abazar, inni araka da'ifan. Ya ce, kai Abu Zarr, wallahi ina kallon ka kai mai rauni ne. Ya ce shi kuma mulki da kake gani farkonsa nadama ne, tsakiyarsa hasara ne, ya ce ƙarshensa kuma wallahi tafiya jahannama ne. Wallahi duk shugabannin nan da kuke gani da hankof za su zo na wutar jahannama a filin alkiyama, tun daga kansu har tafin kafafunsu. Sayyidina Umar yana halifanci, gyaran titi ya bayar, gyaran hanya. Ya zo supervision, ya zo duba aikin hanya, ya samu an bar wani katon dutse a tsakiyar titi, ya durkusa ƙasa, gwiwoyin shi da ƙasa, ya rungumi dutsen yana kuka. Suka tambaye shi, Amirul Mu'minin, lafiya? Yace ba ku ga dutsen da aka bari ba? Kila da daddare jakuna sun zo wucewa, wani yayi tuntube yana kuka, kila jaki yayi tuntube. Kai sai da Umar ya zo ya ga titin nan da ake yi daga Abuja zuwa Zaria, ba sai ya ɗi zuciya ya mutu ba. Ba ranar da rana za ta fito ta faɗi sai an yi hatsari an mutu. Mutuwar ma ta zama fashion. Yanzu Road in suka gaya maka fara aikin Abuja zuwa Kano, adadin mutanen da suka yi hatsari suka mutu, sai kwakwalwarka ta nemi ta buga. An hana mu tsaro, amma mai aikin kwalta, jan banza jan wofi, kafirin banza kafirin wofi, kaga an bashi Hilux 10 ana tsaransa.
Hilos 10 ramamme a cikin 'yan sandan kaga kamana yanda ka san Samudawa ko ashabul rasu ko qurunan baina zalika kasira, kutuma kutuma sai an zaɓi dankara dankaran mutane suna tsaron jan banza jan wofi, amma mu al'ummar ƙasa ba a tsaron mu, ba a damu da rayukan mu ba, ba a damu da rayukan mu ba. Saboda haka ina Rigasa Jabir, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Zaka zo ran tashin alkiyama da Igabi Local Government akan ka ba gammo, ba wanda zai dora maka. Malam Nasir El-Rufa'i, ka ji tsoron Allah. Zaka zo ran tashin alkiyama da jihar Kaduna akan ka ba gammo, babu wanda zai dora maka. General Muhammadu Buhari, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Sai ka zo da Najeriya a kanka ranar tashin alkiyama ba gammo, babu wanda zai dora maka. Duk wani mai madafun iko, wallahi ku ji tsoron Allah, sai Allah ya tambaye ku jina nan bayan Allah ranar tashin alkiyama. Allah bai ba ku mulki a karan banza ba. Dole ku tsare wa mutane abubuwa guda biyar. Farko, ku tsare musu addininsu. Na biyu, ku tsare musu rayukansu. Na uku, ku tsare musu hankulansu. Na huɗu, ku tsare musu dukiyarsu. Na biyar, ku tsare musu nasabarsu. Ku gaya min ɗaya cikin biyar ɗin nan wanda ake mana. Ku gaya mini ɗaya. Sai kowa ya gwada baki a roundabout, ya gwada baki akan titi, ya sako fassa: "Ku zaɓe ni za ku ci ubanku, ku zaɓe ni za ku ci ubanku, ku zaɓe ni za ku ci ubanku." Kaga mutum malam ba raha ba, amma zai yi posta dan a zaɓai, sai kaga yana ta yaƙe baki yadda ka san ya kwashi adashi ko yana tallan makilin. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, siffar waɗanda suke hasara na 14 su ne masu shagaltuwa da dukiya da 'ya'ya. Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, qala Nuhu rabbi innahum asawni wa
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Qala Nuhu rabbi, annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, innahum asawni, lalle ni mutane na sun saba mani, wata ba'u sun bi man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, abin da ba zai ƙari dukiyarsu da ɗiyansu ba sai me? Sai hasara. Allah ka sa ba ma ciki. Siffa asararru na 15, cikon na 15 na ƙarshe, shine waɗanda suke yin aiki don burge mutane. Yanzu ba asara da ta wuce a ce Allah ya ja bakin nan don ya burge ku. Ba asara da ta wuce a ce na yi wa'azin nan don in burge ku. A cikin mutanen da suke sauraron mu, wallahi tallahi wani zai karantar da ni daga yau har ranar tashin alkiyama. Amma tsarin Allah ne, Allah ya ce ni zan zo in yi ya saurara. Saboda haka yi dan Allah shine cin nasara duniya da lahira. Yi dan burge mutane ko dan baiwa mutane haushi ko dan bata ma wani rai, babu asara da ta wuce wannan. Tafi cikin Suratul Kahfi. Qul hal nunabbi'ukum bil
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Suwaye?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ulaika allazina
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, bana baku labarin waɗanda suke asara ayyukansu ba. Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne suka bata ayyukansu nan gidan duniya, wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna zaton cewa sun kyautata aiki ne. Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su suka kafircewa ayoyin Ubangiji wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Fa habitat a'maluhum, ayyukansu suka ɓaci. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, Allah ce ba za mu auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Waɗannan su ne asararru guda 15 da Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. To sai Allah ya tabbatar da waɗanda ba su yi asarar ba, ya ce illal ladina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, Allah ka sa mu cikin su.
Wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ka sa muna cikin su. Wata waso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, Allah ka sa muna cikin su. Wata waso bis sabr, suka yi wasiya da haƙuri, Allah ka sa muna daga cikin su. To ƴan uwa, daga cikin alamu da ake gane mutum mai imani ne, mai aiki na ƙwarai, akwai yafiya. Akwai mene? Akwai yafiya. Wani malami yana cewa samih fa innaka fin nihayati fani. Yace kai yafiya, kai afuwa, fa innaka, lalle kai, fin nihaya, a ƙarshen lamari, fanin, mai karewa ne. Dukkan mu rana na nan zuwa, duk wanda ke doron duniyar nan ya ƙare. Kullu man alaiha
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke doron duniyar nan, in dai kana doron duniyar nan, fan, ka ma ƙare, ka gama. Wai baka wajen rabbika zul jalali wal ikram. Yace waj'al shi'araka kasratul gufran. Sannan ka sanya takenka yawan afuwa da yafiya. Mu daina gaba, mu daina kullatar junanmu fa, mu daina ruko. Wannan rayuwar da kuke gani, wallahi ba abin mamaki ba ne. Wannan shine wa'azin da zan yi na ƙarshe a rayuwata ta duniya. Kun ba komai ba ne a wurin Allah. Amma dai Allah ya kiyaye saboda wa'azuzzukan goron sallah ko alramma. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma kila shi Alaramma kila bakin ƙarshe ya ja, wannan ba wani abu ba ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ko kai ma Allah ya kiyaye. Alaramma yana so ya kwana biyu, shi ma ya ce Allah ya kiyaye. Yace wa basidi yadayka, ka shimfida hannayenka, li rahmatin wa mawaddatin, da tausayi da soyayya. Mu zamto masu tausayi, masu son juna, hatta tanala muhabbatir rahmani, har ka samu soyayyar Allah mai rahama. Yace laysa tabagudu min shari'ati ahmadin, kiyayya da gaba baya cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bal innahu libda'ati shaytani, sai dai wannan yana daga cikin haja ta shaydan. Gaba da kiyayya haja ce tawa ta shaydan. Yace Qabila aghdab rabbahu lamma qasa. Shi Qabila dan Annabi Adamu yayi fushi da ubangijinsa lamma qasa, lokacin da zuciyarsa ta bushe. Wa akhuhu, shi ko dan uwansa Habila, kufi'a iza afa bi jinani, an mushi mukafa'a da afuwar da yayi da gidan aljanna. Sami a haka, ka yafe ma dan uwanka, wa in tawa'ara qabuhu, ko da ya bakanta maka rai, ya cutar da kai, inna tasamuha, lalle shi yafiya shi matul shaja'ani, dabi'a ce tawa ta jarumai masu jarumta. Saboda haka ƴan uwa, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali waz zahabi. Wallahi yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya da azurfa. Mu dawo da soyayyar mu ta da ta Ahlus sunna wal jama'a. Mu daina gaba, mu daina kiyayya, mu daina kullatar juna. Wallahi dukkan mu ƴan uwan juna ne. Innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai ƴan uwan juna ne. Ni dan uwanka ne, kai dan uwana ne. Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mu'mini da mu'mini kamar gini ne, sashi yana ƙarfafa sashi. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashen su masoya sashe. Saboda haka yan uwa, wallahi ba za mu taɓa cin nasara ba sai da haɗin kai, sai mun haɗa kai. Ba mu rabu a aƙida ba, ba mu rabu aƙida ba wanda ya yarda da shirka a cikin mu. To idan ba mu yarda da shirka ba, ya kamata mu yi haƙuri da juna. Magabata sun samu saɓani, sun samu saɓani, amma wallahi saɓaninsu bai jefa musu gaba da ƙiyayya ba, bai jefa musu gaba da ƙiyayya ba. Saboda haka mu yi haƙuri ƴan uwa, mu shiga cikin sahun innal ladhina illal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Yanzu wata mata zamanin Annabi Muhammad, ita ba limamiya ba, ita ba ladan ba, ita ba ciyaman ɗin kwamitin masallaci ba, ita ba kowa ba, kawai da ta take shigowa masallacin manzon Allah tana cire hakukuwa, datti a cikin masallaci tana fita da shi. Aka kwana biyu Annabi bai ganta ba. Ina tsohuwan nan? Aka ce ai Rasulullahi ta rasu.
Yaushe? Aka ce ai shekaran jiya ta rasu da daddare ya Rasulullah. Annabi ce ba ku gaya mun ba? Aka ce ai da daddare ne. Annabi ce idan da daddare ne ba za a gaya mini ba? Aka ce ya Rasulullahi, mai sharan masallaci ce, ɓoye suna raina matsayinta. Annabi ya ce mai sharan masallaci dulluni ala qabriha. Annabi ya ce mu je ku nuna min kabarinta. Annabi ya je ya sake mata sallah, ya roƙa mata Allah gafara. Sai annabi ya fito yana dariya. Sahabbai suka ce dariyar me kake yi? Annabi ya ce ba ita ba, duk wanda ke cikin makabartar Allah ya gafarta mishi albarkacinta. Ɗau tsintsiya gobe ka zo ka share masallaci, ba maganar Allahu akbar ba ne kawai. Ita ma sharan masallaci ce ta samu gidan aljanna. Ka ce wani Allahu akbar, kuma tsintsiyar gidanku tana gidanku, ba ka share masallaci. To yanzu mai hidimar masallacin nan da zai je neman aure, aka tambaya waye, aka ce ai mai sharar masallacin Zaria Road ne. Zumbur sai wata tsohuwa ta miƙe ta ce a me na sama ya ci ballanta na bayo na ƙasa, saboda an rubuto tsiya daga lahira akan shi ta sauka. Na karanta wani asar, duk wanda ya cire datti ƙwara ɗaya, kaga wani tsinke ko wani abin datti a cikin masallaci, ka fitar da shi waje, ƙwara ɗaya shi ke daidai da sadakin matan aljanna guda 70. Wanda annabi ya ce lamindilu ahlil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hankacib na gidan aljanna sai an sai da duniya da abin da ke cikinta, bai sai hankacib ɗin gidan aljanna ba. To dan Allah a masallacin nan muƙaddara sadaki 100,000 ne, wake da sadakin ƴan matan Rigasa guda 70? Dan Allah ya daga hannu a masallacin nan. Dan Allah wanda yake da sadakin matan Rigasa guda 70 ya daga hannu in gan shi. Kama daga masu bidiyo su ɗauka, ai su Jaura suna nan a daji, sai aka je ka kai musu. Kama daga, kama daga. To wanda bai da sadakin matan unguwarsu guda 70, amma yana kyamar yewa kansa sanadin da zai samu sadakin matan aljanna guda 70. To Allah jama'a, mu zo mu haɗa kai. Wa'tasimu bihablillahi jami'an
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wa'tasimu bihablillahi jami'a, mi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar mu rarraba. Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ita ta hada mu. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Me za mu yi?
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wa ati'u Allah, mi wa Allah da'a, wa rasulahu, mi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, wala tanaza'u, kar mu dinga jayayya. Fatabshalu, za mu watse, wa tazhabu riyukum, ƙarfin mu zai tafi. Allah ya ce wasbiru, bi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Shine wa tawaso bil haqq, mu yi wasiya da gaskiya, mu yi wasiya kowa ya ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, domin Allah shine alhaqu. Zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwa alhaqu, saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi huwa albatil, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, wa anna Allah huwa al-aliyul kabir, kuma Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabir mai girma. Addinin nan na musulunci mu yi wasiya da shi, mu yi wasiya da addinin musulunci. Ina karantawa hudubar Idi na shugaban Inyamurai, shugaban malamai na Enugu, yana kiran Inyamurai su shigo addinin musulunci. Wallahi ban san sanda hawaye ya dinga zuba idanuna ba. Amma mu yau gashi mu'amalar mu da yan uwanmu ma ƙoƙarin korar su muke a cikin musulunci. Domin wallahi ɗabi'ar wani, wallahi gwara ka zauna da kafirin Anambra da ka zauna da shi. Kana neman aure ya je ya ɓata ka. Ka samu admission sai ya bi diddiki. Akwai wanda zai tashi daga nan fa ya tafi Dan Fodiyo Sokoto, wai ya je binciken wane ya samu admission din ko bai samu ba, saboda masifa. Ka samu aiki, ƙoƙari ce blackmailing ɗinka. Allah ya maka wata ni'ima, ya tasa hasada a gaba, in ka sake waya ya ce Allah ya sa ka je sa caji a kawo wuta da ƙarfi, saboda bala'i. Wace irin al'umma muke ciki? Wata waso bis sabar, kuma ku yi wasiya da haƙuri. Abinda zan rufe mana da shi kissar wani mutumi ne. Qala hakimun min al-hukama, ɗaya daga cikin masu hikima yake ba da labari, tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Misra, huwa yuridu ribat, shi dan agaji ne.
Dan agaji ne irin waɗannan 'yan agajin da kuke gani, yana zuwa ya baiwa ƙasashen musulmi kariya. Fa iza huwa bi rajulin fi dhalla, sai ga shiga wani mutumi a ƙarƙashin wata inuwa. Qad zahabat aynahu, mutumin makaho ne, wayadahu kuturu ne, warjilahu gurgu ne, walahu anwa'un min albala. Duk wani masifa da kasan Allah na jarrabar dan adam, Allah ya jarrabu wannan mutumi. Amma duk da haka huwa ya kuli, yana cewa alhamdulillahi hamdan yuwafi shukuraka, godiya ta tabbata ga Allah, godiyar da take cika godiyar ka. Yace kai na ƙasashe na ma Allah irin wannan godiyar, mu masu lafiya aikin me muke? Yace bari in je in ji ba su wannan godiya. Yazo ya same shi, ya masa sallama, ya amsa. Yace ya Abdullahi, ala ayi ni'matin tahmadu? Ya kai bawan Allah, wace ni'ima Allah maka kake masa irin wannan godiya? He mutumin yayi dariya, ya ce kaga yanda Ubangiji na yi ni? Yace eh, law arsalati samaa alayya naran fa aharaqatni, da Allah zai aiko da wuta daga sama ta babbaka ni, wa amara al-bihara fa garraqani, Allah ya umarci ruwa daga teku ya zo ya nitsar da ni, wa amara al-jibala fadakkatni, Allah ya umarci duwatsu su zo su nike ni. Yace in dai da ragowar numfashi a tare da ni, mazzatu li illa hamdan wa shukura, ba abin da zai ƙarin mun sai godiya ga Allah madaukakin sarki. Yace ni duk ba wannan ne matsala ta makanta, gurgunta, kuturta ba. Yace ina da buƙata ɗaya a wurin ka. Yace me buƙatar ka? Yace ɗana ɗan jagora na yau kwana 2 ban gan shi ba, baka nemo min shi ba? Yace ban san mutumin da idan ka taimakai zaka samu kusanci da Allah fiye da wannan bawan Allah ba. Yace na tashi na kama neman ɗansa baina tilkar rimah, tsakanin tudu da kwari na duwatsu. Kawai sai ga kasusuwan yaron zaki ya cinye shi. Ya tsaya akan gawa yana istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta wace fuska zai je ba wannan bawan Allah labari? Can sai ya tuna jarrabawar da Allah yi wa Annabi Ayyub. Kusa Annabi Ayyuba, Allah duk a cikin annabawa Allah ya jarrabe su, amma jarrabawar Annabi Ayyuba daban take. Farko yana da yara guda 12 a wata ruwaya. Yau wace rana? Wace rana yau? Sai ɗansa ɗaya ya mutu. Gobe wace rana? Wani ya mutu. Juma'a wani ya mutu, Asabar wani ya mutu, Lahadi wani ya mutu, sai da suka gama mutuwa kaf. Ku ce ɗaya. Allah ya jarrabai da talauci. Kun san talauci? Ba fa irin talaucin mu ba ne yanzu. Ba fa wani talaka mu yanzu ba. Duk wanda ya ce ma talaka ne, ka ce ni na ce ƙarya yake yi. Daga kuma bakin baban Fadima, Annabi Muhammad. Yawa, duk wanda ya ce ma shi talaka ne, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo majalisa ya ce wa sahabbai, talakawan al'ummarsa za su riga masu kuɗi shiga gidan aljanna gwargwadon rabin yini. Can wani sahabi ya ja mana, ya daga hannu ya ce wa hal ana minhum ya Rasulullah, ko ina cikin waɗannan talakawa? Annabi ya ce idan ka ci abinci da safe da yamma kakan samu ne? Ce nakan ci so biyu. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, kai ba talaka ba ne, in ji manzan Allah. Sai wani kuma daga hannu ya ce ni fa ya Rasulullah. Annabi ya ce ka ji tambaye da ne masa? Ya ce in na ci na safe ban samun na rana. Annabi ya ce idan ka fita kwadugo fa, dako ko kulli, yankan kumba ko shumeka ko wanki da guga ko wani aikatau, ya ce akan samu. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, kai ma ba talaka ba ne. Wani ya kuma daga hannu ya ce ni fa ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce ka ji tambaye da ne masa? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito kwadugo ba da samu. Annabi ya ce idan ka nemi bashi fa? Ya ce akan ban. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, kai ma ba talaka ba ne. Wani ya kuma daga hannu ya ce ni fa. Annabi ya ce ka ji tambaye da ne musu? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito kwadugo ba na samu, in na nemi bashi na ci da yawa ba a bani. Annabi ya ce bayan rigar jikinka fa? Ya ce ina da wata. Annabi ya ce samu wuri ka zauna. To ko a nan aka tsaya, dan Allah ku gaya mun talaka a cikin masallacin nan. Aban amsa ne kawai. Annabi ne ya tambaya, duk wanda ya san ya cika waɗannan sharuɗan guda huɗu, don Allah, dan girman Allah ya ɗaga hannu mu gan shi. Ashe ƙarya ake yi, ƙaryar talauci ake. To Allah ya jarrabu Annabi Ayyuba da talauci, ko ta sarara bai da shi. Kusan ta sarara irin naira 5 ɗin da ake mantawa a wanke riga a yi guga, he wata ran ka zo ka saka kawai ka ji wata leda leda, to ita ake kira ta sarara. Wallahi ko ita bai da shi. Allah ya jarrabu Annabi Ayyuba, talauci ya talauci, kuma sai Allah ya sa mai ciwo. Matar shi ta yi jinya, ta yi jinya, ta yi jinya, da ta gaji da jinya kawai ta gudu. Matar annabin Allah wallahi ta gudu ta bashi. Cuta ce cuta. Annabi Ayyuba ya daga hannu, wa Ayyuba iznada rabbahu anni masani shaytanu binusbin wa zkur abdana Ayyuba iznada rabbahu anni masani shaytanu binusbin wa azab. Sai Allah ya karo ciwon. Kai, cuta ce cuta.
Annabi Ayyuba sai ya koma wurin Allah. Allah ya ce wa zukur abdana Ayyuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Mun karɓa masa.
فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wa zikri. Allah ya ce wa Ayyuba, ambata musu annabin Allah Ayyub, izna da rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, anni massani yadurru, Allah cuta ta shafe ni. Yanzu bai rataya wa shedan ba saboda bala'i yayi bala'i, amma wa anta arhamur rahimina, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Waccan wa zukur abdana Ayyuba izna da rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbi wa azab. To nan sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa ma annabi Ayyuba, fakashafna ma bihi min dhurrin, muka yaye mai cutar da yake fama da ita. To gashi ya warke, ta yaya ya warke? Can sai Allah ya ce urkud bi rijlika, inda kake kawai ka motsa kafafunka, ruwa zai fito. Haza muguta salun baridin wa sharab, ruwa zai fito, wannan na sha, wannan na shafawa. Kun ji inda masu maganin gargajiya suke cewa wannan na sha, wannan na shafawa. A Qur'ani suka samu haza muguta salun baridun wa sharab. Yana tuna wannan kawai sai ya taho, ya zo ya samu wannan bawan Allah, ya ce ya kai ya Abdallah, ya bawan Allah, a anta azamu manzilatan inda Allah am Ayyuba? Shin da kai da annabin Allah Ayyuba wa yafi wani matsayi a wurin Allah? Ya ce nabiyillahi Ayyub, annabin Allah Ayyuba ya fi ni matsayi. Ya ce ka san Allah ya jarrabe shi a ƴaƴansa? Ya ce na sani. A dukiyarsa? Ya ce na sani. A jikinsa? Ya ce na sani. Ya ce to ɗanka da ka tura in je in samu, na samu zaki ya cinye shi. Kawai mutumin sai ya ce alhamdulillahi alladhi lam yakhrujni min ad-dunya wa laysa fi qalbi shay'un min ash-shirki. Godiya ta tabbata ga Allah wanda zai raba ni da duniya ba wani abu na shirka a cikin zuciyata. Wannan mutum yana mamakin wannan tauhidi. Fa shahaqa summa shahaqa shahaqatan, sai wannan mutum yayi wata irin ƙara ƙara mai ƙarfi, fa mata sai ya mutu. Yace ina tsaye akan gawarsa ina kuka, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ruwan da zan mai wanka, ba likafanin da zan sa masa, ba turaren da zan shafa mai, ba makarar da zan ɗaukai, ba abin da zan tona masa kabari, ba waɗanda za mu haɗu da su mu yi mishi sallah, kuma ba zan iya tafiya in bar gawan ba. Ka ji ƙarfin imani. Yace ina tsaye akan gawa ina ta istirja'i, kawai sai na hango su fatake matafiya tawaga guda sun zo wucewa, kawai suka samu ina kuka, suka tambaye ni lafiya. Na ɗauko labari tun daga farko har ƙarshe na ba su. Sai wani ya buɗe gawar, yana buɗe ya ce haza Abu Kilabatul Jurmi. Ya ce ai wannan Abu Kilaba ne. Ya ce ka san shi? Ya ce na san shi. Kuturu ne? Ya ce shi ne. Makawo? Ya ce shi ne. Gurgu ne? Ya ce shi ne. Ya ce nan da nan muka haɗa ruwa, muka yi masa wanka, muka sa masa likafani, muka fesa masa turare, muka yi masa sallah, muka tona kabari, muka binne shi. Suka tafi inda za su fataucin su, na tafi inda za ni ribatsi na. Yace dare na yi kawai sai Allah ya nuna min shi a mafarki fi jannatin khadra, a wata irin koriyar aljanna, wa alayhi hullatani, ga kayan kwalliya Allah ya zuba masa a gidan aljanna. Yace wa huwa qa'imun, na samai a tsaye a katangar gidan aljanna, yatlu qaulallahi azza wa jalla, yana karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wallazina sabaru
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Wal mala'ika. Suke ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم.
Iyayen da ba sa guri yayansu.
سلام عليكم بما صبرتم.
Mazajen da ba sa guri da mata.
سلام عليكم بما صبرتم.
Yan uwan da ba sa guri da yan uwan.
سلام عليكم بما صبرتم.
Makwabcin da bai haƙuri da makwabcin.
سلام عليكم بما صبرتم.
Shugaban da bai haƙuri da talakawa.
سلام عليكم بما صبرتم.
Mamun da ba sa haƙuri da limamin.
سلام عليكم بما صبرتم.
Alaramman da bai haƙuri da mai wa'azi.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ya ce na same shi a gidan aljanna yana tsaye tulu qaulallahi azza wa jalla, yana karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri dan neman yardar ubangijinsu. Wa aqamus sala, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuɗa mummuna da aka yi musu da kyakkyawa. Wata rana sai na Umar ya zo wucewa, wani ce amirul mu'minina, sai na Umar na waigo ya ce Allah ya tsine ma albarka. Sayyidina Umar ba, sai na Umar bai ce mai komai ba, har ya gaba sai na Umar ya waigo ya ce ya Abdallah, yana waigo ya ce Allah ya shi ma albarka. Sai wani ya ce da shi ya amirul mu'minina ya tsine maka, ya ce a ai kowa abin da yake da shi shi yake bayarwa. Yanzu dan Allah ka kwatanta tsine wa ƴan Rufa'i, ka dan jarraba, kar ka kai ga Buhari, da Allah ka je ka tsine wa ƴan Rufa'i ka sha mamaki idan ba kirkiri kwalta a ƙofar gidanku ba gobe, wallahi ka jawo babanku, ka jawo ƴan layinku. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuɗa mummuna da me? Da kyakkyawa. Eh, wai kakanninmu sukan ce wai an jefa annabi da dutse yayi jifa da nakiya. To haka ake so. Idan mutum ya munana maka kai ka kyautata masa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Ita ce jannatu adin, gidan aljannar zama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min abaihim, da waɗanda suka kyautata daga ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku na shigo musu ta kowace ƙofa min
Wajen. Inda muka yi kuma kar Allah ya sa su bi mu wajen. Wannan na tana wani addu'a da malam yake mana. Ko ta alhamdulillah malam mun gode Allah. Kira wani malami ya yi ainihin ta'aliki la iyaka da yake akwai ainihin shi babanmu wanda yake shugaban wannan masallaci kuma ainihin limamin wannan masallaci. Zan ba shi abin magana domin ya yi godiya ga ainihin waɗanda suka halarci wannan wuri, musamman ainihin shi malam da ainihin alarammansa. Bayan nan akwai ainihin wasu sanarwa wanda insha Allah za su gabata. A karɓar kuma Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ kuma alƙali malam, Allah ya ƙaiƙi rayuwa cikin aminci. Allah ba da ikon wannan taimako a ci gaba da yi tsawon rayuwa. Mu kuma da aka karantar da mu, Allah ya sa mu yi amfani da wannan karantaswa. Ɗan uwa musulmi, ina ganin inda a ce abin da malam ya ba da gudunmawa na abin da ya gaya mana mu yi kaza mu bar kaza, za mu tashi mu yi aiki da shi. To da kowane ɗayanmu sai ka kyauta zaton cewar inda za yi wuce a ce na ɗan aljanna ka nuna shi zai zama ɗan aljanna. Hakikanin al'amari ainihin hujja ta kasance a kanmu. Allah yana cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalu. To sai Allah ya tambaye mu. Malamai sun isar da aiken annabawa magabata, don haka ya rage gare mu ko dai mu je mu ta ba da labari, haba ai mun ji an faɗi hukuma, an faɗi masu kaza, an yi irin wannan. Kasan wasu abin da ke damu su kenan. Kawai a ambaci laifin wancan, laifin wancan, laifin wancan. Wallahi in tuna nawa ka tuna naka. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Na ƙarshe shine ainihin malamai.
Akwai wani babban darasi wanda yake wannan darasi ya tasiri a kaina, amma babban darasin shine lokacin da muka zo nan, mu masu masaukin baki, maimakon mu ne za mu tarbi malam, sai malam ya tarbe mu. Shi ya zo tun kafin magarba. To wannan abin da nake so a yi haƙuri, na san lokaci yayi, amma abin da nake son mu kula da shi, musamman 'yan uwana malaman islamiyya, za mu ce wa ɗalibai ƙarfe 8 za ku zo, amma kila mu 8 ɗin ba za mu zo ba sai 8:30. Wanda ya zo bayan 8:30 to sai ya sha bulala. Me yasa kai latti? Me yasa kai latti? To wannan fa ba adalci ba ne. Wallahi da inda mutum yana wa kanshi bulala, da kai ya kamata ka fara wa kanka bulala. To tun daga ƙasa kenan, mu na ƙasa ƙasa har zuwa sama na malamai masu wa'azi. In an aje lokaci za a zo a yi karatu lokaci kaza, to lallai malamai ku yi ƙoƙari ya zama kun zama ƙudwa wajen wannan. Wasu lokuta sai ga irin wannan a samu kai ba ma kwata ba, wani sai a samu rabin awa. Da an magana sai ya ce kun san muna da nauye-nauye da yawa, to me yasa kace a amince wannan lokacin? Ba daidai ba ne. Barewa ba ta yin gudu ɗanta ya yi rarrafe. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa a ci gaba da tsara wannan lokaci in aka sa na karatu. Allah ya sa mu ma 'yan baya mu zama mun koyi da kai. Muna godiya a mamadin babban kwamiti na masallaci ga wannan ƙaramin kwamiti na da'awa wanda suka gayyato mana malam, wanda yake ni ko na taɓa jin sunan shi ma ina jin kila na manta, to yau gashi Allah ya sa ni tozali da shi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, da kai da alaramma da sauran yan tawagaka, muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya sa mu kuma da aka zo mana da wannan muhimmiyar tsaraba, wannan katon goro, Allah ya sa ya zama mai amfani gare mu duniya da lahira. Da sauran jama'a muna fatan Allah ya wa kowannen mu sakamako. Allah ya sa da mu da malam mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kafin addu'a, kamar yadda nace akwai sanarwa. Sanarwa dai na farko shine insha Allah kasancewar shi malam mun gayyace shi a ƙurarren lokaci, sannan jama'a an sanar da jama'a a ƙurarren lokaci, mafi yawanci ma yau suka san da zuwan malam, wasu kuma jiya suka sani. To muna amfani da wannan dama muna gaya ma al'umma insha Allahu mun san malam ba zai ƙi gayyatar mu ba. Insha Allahu za mu sa wani lokaci da za mu gayyaci jama'a sosai domin malam ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya insha Allahu, ko dai kafin ainihin babban sallah ko kuma ainihin bayan babban sallah insha Allahu akwai wannan a cikin shirin da ainihin kwamiti na da'awa ta yi insha Allahu. Bayan haka, ga masu buƙatar sauraron wannan wa'azi da malam ya yi a wayoyinsu, ko da mutum ya koma gida, akwai tashoshi kamar Tafarkin Magabata a Facebook. In Facebook kake, a Facebook Tafarkin Magabata ko kuma Adam Az-Zahidi, duk in ka shiga wannan ka insha Allah za ka samu ainihin wannan karatu da malam ya gabatar yanzu gaba ɗaya cikakken karatun. Ko kuma in a YouTube ne za ka iya download ɗin wannan shi ma Tafarkin Magabata TV insha Allah. Sannan kuma akwai gama waɗanda suke buƙatan cassette ko suke buƙatan plate CD ko a tura musu, za su iya samun ainihin Malam Muhammad domin ga number wayansa insha Allah za mu karanta: 08068920058, 00 a 080 68 92 00 58. To in mutum ya tuntuɓe shi insha Allahu za a iya ainihin abin nan. Sannan WhatsApp, idan kuma mutum yana so a tura masa ta WhatsApp wannan karatun da aka yi yanzu, shi ma sai ya yi sallama, ya yi bayani cewa wane ne dala, ko mutum ya rubuta kawai masallacin Zaria Road, ko kuma ya rubuta sunan wannan. Ga number nan shi kuma 080 67 44 39 73. Zan sake maimaitawa: 080 67 44 39 73. So idan mutum ya rubuta ta a WhatsApp ya sa Zaria Road kawai ko kuma ya rubuta sunan malam kawai, insha Allahu za a turo masa wannan karatu. To insha Allahu wannan su ne sanarwa na ƙarshe shine in Allah ya kai mu ranar Asabar akwai wani ɗan uwa, Malam Adam Jibril Almadani ko, insha Allah zai gabatar da muhadara na goron sallah a nan wurin, insha Allah, in Allah ya kai mu ranar Asabar. To, okay, limamin NNPC Clinic ko, insha Allah shine zai gabatar da wannan karatu. Don haka wannan ya zama goron gayyata ga ainihin abin nan. To, akarmakalla, na'ibi daga cikin na'iban limaman masallacin da sai ya zo ya rufe mana da addu'a. Tsakanin magariba, duk karatukan da za mu ringa yi tsakanin magariba ne, insha Allah, bayan sallar magariba, insha Allah. To malam, sai malam zai mana addu'a.
To alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ba wani dogon addu'a za a yi ba. Malam, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Kamar yadda babanmu kuma Malam Yusuf yakan yawan mana magana kan abin da ya shafi lokaci. A dazu na zo in duba in ga yanayin tsarin gurin. Ina nan masallaci ina bincike in ga yaya akwai mai a janareto ko akwai abin nan, na tambayan su Malam Isaac, duk muna tare. Sai kawai na ga shigowar 'yan agaji. Na ce musu an fara isuwa, suka ce ma ai malam na can. Shine muka fita muka je muka tarbi malam. Muka zo da malam nan tukun na koma muka ƙara yin 'yan shirye-shiryen da za mu yi kuma muka ƙara fitowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. A 'yan uwa da suka zo, wanda yake na ga fuskoki da dama, wasu sanarwar ta WhatsApp ne, wasu sanarwar ta masallatai, wasu ta irin flyers da suka yawo, duk Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Dan uwanmu, yayanmu, Alhaji Ibrahim Bashir, wanda yake dan wanda ya gina wannan masallaci. Allah fa yana nan a rayuwa. Eh, shi wannan ɗa ne, shine babban ɗa, wanda yake shine ya kawo wannan fikiran na a ce a yi kwamiti na da'awa, na wa'azi, kwamitin tafsiri a wannan shekaran, kuma an yi, kuma gashi muna ta ganin natija, wanda yake da dukiyan shi yake amfani. Allah subhanahu ta'ala ya saka mashi alkhairi, ya ƙara ma dukiya albarka. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙara ƙarfafa musu. A shi mahaifin nashi, Allah ya ƙara mashi lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi. Hatta kafet na masallaci, ina gani an canza kafet ɗin cikin azumi, wanda shi mahaifin shi ya kawo kafet ɗin, ya zo ya canza, wanda yake ina gani miliyan 1,200,000 aka yi abin nan ya zuba akan wannan kafet ɗin. To kaga Allah subhanahu ta'ala ya yawaita mana ire-iren su. Akwai shafi na masallaci, Alhaji Bashir Juma'a Mosque, yana nan ta WhatsApp, wanda yake wannan shafin na ɗan jima da buɗe shi, har yanzu ba mutane da yawa. Shi yasa ko da muka zo ina tunanin mu yi amfani da shafin ko kuma yi amfani da shafi na, naga shafi na yafi yawan jama'a, shi yasa kawai na ce a yi amfani da shafi na. Amma kowanne shafin ma idan aka bi, insha Allah za mu yi sharing ta shafin nau'in na karatattakan, za a samu karatun a shafin Alhaji Bashir Juma'a Mosque. Mu ƙoƙari mu yi liking din wannan shafin. Idan aka yi like, mu samu like da yawa, a samu kamar mutum miliyan 3 a shafin. Kaga insha Allah komai zai dinga tafiya ta nan, za mu dinga yada duk wani abin da za mu yada insha Allah na da'awa. Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah ramma, Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfin tilawa. Allah ya baka 4G a 5G makai, tunda akwai 5G yanzu a tilawan. Allah ya mana jagoranci. Na yi farin ciki, mun yi farin ciki sosai da yanayin jama'a. Allah subhanahu wataala kuma ya sa na gaba a fa haka. Wanda zai yi wa'azi na gaba sunan shi Adam Muhammad Jibril. Adam Muhammad Jibril, wanda yake Almadani, shine limamin masallacin clinic na NNPC yanzu, ya zo rufe tafsirin mu nan. To shine zai mana wa'azi insha Allah ranar Asabar insha Allah. Ƴan uwa a zo fiye da haka. Wannan zai ƙarfafa ma su masu gudanar da abin nan din wannan kwamiti, Allah zai ƙarfafa musu gwiwa. Allah kuma ya kai. Ya ce zai magana ne akan maudu'in ihfazillaha yahfazka. Maudu'in da ya ce zai magana kenan. Ya kira ni a waya ke cewa, ya ce wannan ita ce maudu'in. Kaga maudu'i ne mai mahimmanci sosai. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. In ka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.